Abubuwan da suke faruwa abubuwa ne waɗanda yake dole sai mun tashi tsaye sosai da sosai, domin sabon shaƙiyanci ne yake nema ya shiga wato dimokuraɗiyya a Najeriya, musamman a jihar Kano. Waɗansu waɗanda aka ɗauka ko daga tasha ne ko bakin titi, wai aka yi hira da su, su suka ce sun tattauna sun kore ne daga jam'iyyar APC a matsayinsu na shugabannin wato wannan ward. Musamman ma wanda ya karanta labarin ya yi karya, ba ma wanda yake sunansa ne na ainihi din kuma mutumin na ainihi. Kun ga dai har mun ɗau hoto mun yi hannu da shi ɗazu, ya yi ma yi bayani shi Gwanjo.
Amma akwai wani gwanjon shi ma da muka yi magana kuma ya tabbatar mana cewa shi ne na gaskiya, ba wai wannan na wanda ya zo gaban ka ba.
To ba sai ku karɓi ID card ɗinsu ku gani ba. Kuma amma ai 27 ɗin ai su sun san waye nasu ko?
To mun ga kuma ga shugabannin mazaɓarka da kuma shugabannin ƙaramar hukumar da ka fito da na Kano sun zo, kamar me suka zo yi?
Kamar yadda ka sani, ai muna da wato su lauyoyi a wannan jam'iyya tamu. Saboda haka suna nan akan wannan abin, magana ta je kotu dama, kuma mu ma mun kai magana kotu. Saboda haka duk magana ce ta shari'a yanzu ana nan ana yin.
Akwai umarnin kotu da ya ce ka dakata da bayyana kanka matsayin shugaban jam'iyyar APC.
Mu ma mun kai ƙara cewa a hukumar wato ladabtar da alƙalai. Saboda haka mu ma mun kai shi ƙara wannan alƙali. Kuma ana saurare mu, shi ma sai ya dakata. JSC su ma sun ba da nasu furuci akan wannan.
To kenan dai har yanzu ka ci gaba da shigowa ofis kenan aiki.
Yanzu ba ofis nake ba, gobe ma ka zo. Shi yasa muke kiran jami'an tsaro da kuma alƙalai fannin shari'a domin su ƙara duba abubuwan nan sosai da sosai, kada su bari al'umma ta lalace kuma harkar shari'a ma ita kanta ma ta lalace.
Irin wannan abu an gani yadda ya faru da wasu daga cikin shugabannin jam'iyyu na ƙasa. Ba ka ganin dakatarwar da aka yi duk da wannan umarni da kotu ta bayar ka iya shafar ci gaba da kasancewarka a shugaban jam'iyyar APC na ƙasa?
To a sabon tsarin kundin constitution na jam'iyyar APC, abin da ya faru ga shugaban jam'iyyar APC na da Oshiomhole ba zai faru a wannan tsari ba, domin bayan ya faru ga Oshiomhole musamman aka gyara wato constitution na jam'iyyar APC cewa fidda chairman na ƙasa na jam'iyyar APC ba za ta tabbata ba sai wato kwamitin zartarwa na jam'iyyar APC ya zauna ya ɗau wannan ƙuduri, ko kuma kwamiti na National Working Committee ya zauna ya ɗau wannan ƙuduri, ya ba kuma kwamitin zartarwa na jam'iyya na ƙasa gabaki ɗaya shawara akan wannan. Idan suna amfani da tsohon constitution, to ai kaga wannan shirme ne.